إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، yayin uwa, a wani tarana mala'ika Jibril ya zo a cikin abin da Muslim ya rawaito daga Umar bin al-Khattab, ya ce wani mutum ne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba mu san shi ba, yadda ya siffanta shi. Da ƙarshe mutumin ya yi ma manzo Allah tambayoyi kamar haka: menene musulunci? Ya ce musulunci shine ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka tsaye da sallah, ka bayar da zakka, ka azumci watan Ramadan, sannan ka je aikin hajji idan kana da hanya zuwa ga haka, ma'ana idan ya sauka gare ka. To menene imani? Shine ka yi imani da Allah, da mala'ikun shi, da littafan shi, da manzannin shi, da ranar ƙarshe, sannan ka yi imani da ƙaddara alherinta da sharrinta. Menene kyautatawa? Shine al-ihsan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, domin idan ka kasance kai ba za ka iya ganin shi ba, to ka tabbatar yaƙinan shi yana ganin ka. Sannan menene koyo shi ne kiyama za ta tsayu? Manzo Allah ya ce da shi, ai da ni da kake tambaya da kai mai tambayar ba wanda ya sani. Sai ce to ya bani ka sanar da ni wasu alamomi na ita wannan kiyama ne. Daga cikin alamomin manzo Allah ya zana mishi, zaka ga akasi, shine ubangijiya ta aihi, mana baiwa ta aihi ubangijiyarta, ko ɗa ya zama matsayin uba, uban ya koma ɗa, ɗiya ita ce za ta zama uwa, uwa ta koma ɗiya. Mana abin da ya dace ɗiya su yi ma iyaye, sai zama to iyaye ne ke yi ma ɗiya, abubuwa makamantan wannan. Da kuma alama na lokacin da za ga mutane suna ta waso su suna rigangantu, mutanen da a da ba a san su ma da zama birane ba, su yi son su zama na daji, sun koma suna kuma rigangantu wajen gina manya-manyan gidaje. A cikin abin da za mu ɗauka shine gabar da ya tambaye shi game da imani, rukunan imanin guda shida, shine imani da Allah da mala'iku da manzanni da littattafai da ranar lahira da ƙaddara alherinta da sharrinta. To idan aka ce ka yi imani da ranar lahira, menene na farko imani da ranar lahira ɗin? Shine aka ce huwa tasdiqul jazim li yawmil qiyama alladhi yub'athu an-nasu fihi lil hisabi wal jaza. Ka yarda har a ranka cewa akwai wani yini wanda za ya zo, wanda yinin nan mutane za a tayar da su bayan sun mutu. Bayan an tayar da su kuma za a yi musu hisabi game da duk abin da suka aikata. So ake wannan abun ya zamna a cikin zuciyarka, ka yarda da shi kuma 100% ba tare da kwankwanto ba. Wannan yini tabbas zai zo.
Wanda duk mutanen da ka sani da wanda ba ka sani ba, tun daga Adam zuwa wanda na ƙarshe ne, bayan mutane sun mutu Allah zai tayar da su. Kuma idan ya tayar da su ɗin, hisabi ne za a yi musu, kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa: "Walau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayy, walakinna idza mitna bu'ithna wa nus'alu hina za an kulli shay." Ce da a ce idan mun mutu shikenan rayuwar ta ƙare, da ai mutuwa ta zama hutu ga rayuwa ga mutane da dama. Idan kunci yayi kunci, sai mutum ya kashe kanshi, shikenan ya huta. Ce matsalar shine bayan mun mutu za a tayar da mu, kuma za a yi mana tambaya akan komai. To yarda da wannan hisabi yana daga cewa shine asalin mai yarda da kiyama ne. Imanin ka da cewa akwai ranar lahira, ga abin da zai haifar maka. Na farko, za ka yi ƙoƙari wajen aikata aiki alheri, ka yi kwaɗayi a kan shi, domin kana fatan samun lada a wannan yini. Duk abin da za ka yi, abin alheri ne, ba kallon yanzu kake yi ba, ba kallon wanda kake yi ma ba za ka yi, ba kallon yanayin da kake ciki ba za ka yi, ba dai suna abun alheri ba, to za ka yi ne don shi wanda yake sama yana ganinka, kuma ka yi imani akwai ranar da zai saka ma mutane. Yana da mahimmanci sosai mutum ya riƙe irin wannan, domin matuƙar za ka tsayawa a kan za ka yi ma mutane ne alheri da gwargwadon yadda za ka kalle su ko da gwargwadon yadda su za su mu'amalance ka, to ba za ka taɓa yin alheri ba a rayuwarka. Domin galibi ɗan adam yakan manta alheri, amma yana tuna sharri. Idan da za ka shekara 10 kaɗai misali, kullum kana bashi, ɗaya rana idan baka bashi ba, sai ya manta da duk wancan shekarun 10. Ƙarshenta zai soke ka, har ma ya tsine maka, har makamanci wannan. Ɗan adam yana da wannan. To kaga idan za ka mu'amalance shi aka haka, ba za ka taɓa yi mishi alheri ba. Wani ka samu kanka a wani lokaci wanda kai kake buƙatar shi, shi ya yi maka ɗin, kuma yana da hali ya yi maka, ya ƙi maka. Yanzu kasancewa duniya juyi juyi ce, yanzu sai aka dawo yanayin da kai kake da dama, shi bai da damar. Kaga idan za ka mu'amalance shi yadda ya mu'amalance ka, ba za ka taɓa kyautata mishi ba. Dan abu na farko da zai zo maka shine bari ka yi mishi sakamako da irin abin da ya maka. A to kai sai aka ce ka yi ƙoƙari ko da yaushe kana kwaɗayi ina ne aikin biyayyar Allah yake, ina ne aiki alheri yake, ba dan komi ba, ba dan shi wanda za ka ma, ba dan yanayin ba, ba dan komi ba, saboda akwai wani yini wanda zai zo da za a biya ka wannan aiki. Ko mutumin ya yarda da kayi mishi, ko kai ya yarda, ko ya gode, ko kai ya gode, ya rage gare shi. Almuhimmu kai ka yarda cewa wannan aikin kana sa ran iske shi gobe kiyama, kuma Allah ba azzalumi ba ne, tabbas zaka iske shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Wannan shine abu na farko da zaka samu. Abu na biyu shine zaka ji tsoron aikata sabon Allah. Ba za ka yarda da sabon Allah ba, dan kana tsoron uƙubar Allah. Wannan shine gimshiki na mun taɓo magana kiyama ne da ya zamanto wani darasi ne gare mu baki ɗaya. A yau mu muna daga cikin ƙasashen da ko ana ta neman mu samu ci gaba ko development da ake cewa. To sai mu yi amfani da namu réalité. In menene réalité? Mu musulmi ne ko? To sai a yi amfani da wanga ɗin, a gama kowa, kowane mutum a haɗa shi da Allah shi. Dai in ba mutane da Allah aka haɗa su, ba wata commission, ba wata hukuma da za ta hana mutane su yi yaudara, su yi ha'inci, su yi cin hanci, su yi rashawa, su yi magudi, ba abin da zai hana su. Dan duk wata doka da wani mutum zai yi, mutum dai ne ya yi ta ko, to wani mutum kuma zai samu hanyar da zai kauce ma wannan dokar ya yi abin da yake so. Amma idan kowanne daga cikin mu aka haɗa shi da Allah, yalle ya gamsu cewa a inda aka ajiye shi nan, ba dole sai an ce ga wani wanda yake supervision shi ba, a'a. Ba dole sai an ce lokaci zuwa lokaci ya yi rapport ba ko demande ko ma menene, a'a, wanda yake sama yana ganin shi, kuma amana ce aka aje shi. Ganin ka zai yi yaudara, zai yi ha'inci. To shine mataki na farko. Kenan yana da kyau a karantar da mutane wannan, in kuma wannan ɗin yana samuwa ne in mutum ya yarda, sai kaɗai in ya yarda da cewa gobe akwai sakamako. Shi yasa Allah ya buga muna misali mai wanda yake Ya yi yaɗuwa a cikin mutane suna ganin shi. Shi ce a ra'aita allazi yukazzibu biddin fa dhalika allazi yad'u al-yatim. Kaga wanda ya ƙaryata da wannan ranar sakamakon nan, to buɗe baki yayi ya ce gobe babu kiyama, ƙarya ne? A'a, aikin shi ne yake nuna cewa ya yarda da babu kiyama ko bai yarda da akwai kiyamar ba. Menene aikin shi ne? Yana cin dukiyar maraya. Kuma muna gani abu ne wanda yake shahidan mahsus. Mutane nawa ne wanda bayan sun mutu danginsu suka yi rubda ciki akan dukiyar, suka hana ɗiyansu da makamantan shi. Wannan aiki dai ya nuna cewa bai yarda da akwai kiyama. Don inda ya yarda da ya san za akwai ranar sakamako. Haka shi wanga ma'aikaci ne na gwamnati ne ko kuma mai zaman kanshi ko ɗan kasuwa ne ko ma menene, a cikin dai aikin da yake yi, in ya yarda da akwai kiyama ba zai yi zamba ba, ba zai yi ha'inci ba, ba zai yi satawa ba, zai yi yaudara ba. Domin mi? Domin ya san akwai wanda yake kallon shi. Ba buƙatar sai wata hukuma ta zo ta tsare shi. A yadda da cewa akwai wanda zai mishi sakamako a wata rana, shi zai sa ba zai iya yarda shi da kanshi ya sa hannu ga abin da yake shari ba ne, ya sa hannun shi a cikin abin da yake ba daidai ba ne, ya taimaka a cikin kore sata ƙasa ko ha'inta ƙasa ko makamanci wannan, domin ya yi ƙinantu cewa gobe za a mishi hisabi. Shine babban gimshikin da za a haɗa mutane shi, a haɗa kowa da Allah a cikin aikin shi. Idan kowa ya yarda, to ba wanda zai yi magudi, tunda ya yarda Allah zai mai sakamako. Amma in ana jiran dole ne ko da lokaci sai da an yi wata commission wanda za su su yi inspection, wannan duka hayaniya ce. Mutum ne ya yi doka, mutum ne kuma zai kauce mata. Kowa yana da hanya kuma bi wanda zai kauce ma. In ka cire wannan ɗin ma, a kowane yanayi akwai wayanda suke untouchable nan, su suna da kariya, kare za su iya su taka dokar kuma bata shaye su ba. Amma sai a hana shi mai taka dokar dai ya ga imanin shi da Allah cewa ya san cewa wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Shi wanga da zai bashi kariya, yadda da cewa akwai ranar da Allah ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allahu anhum yawmal qiyamati amma yakunu alaihim wakila. A yau ku duniya kuna iya ba su kariya saboda naku ne. Allah ya ce to tambaye ku nake, gobe kiyama wane ne zai ba su kariya game da ni? To sai a haɗa mutane da wannan. Shine matakin farko in ana so a ci gaba ɗin, a haɗa mutane da Allah. Haka tambayar da Allah yake ma sahabbai ne ake ma magana fa, wayan ga da Allah ya yarda da su, saboda an samu ɗaya rashin jituwa ne, wanga musulmi ne, wancan bai hude, amma asalin musulmin ne bai da gaskiya. Suka taso suna ta kururuwa. Allah ya ce na harko kai ba mu turo ka don ka taimaki zalunci ba ya Rasulallah. Sannan sai aka maida magana gare su, a'a yanzu zakuwa ne za ku ba shi kariya saboda shi musulmi ne, wancan ba musulmi ba. To ku ba shi kariya mun shi a nan duniya, gobe kiyama wane ne zai kare shi game da ni? To sai a karantar da kowa wannan. Shi yasa shi wanda aka turo, tunda shi ne yake kowa da imani da Allah, har a hilin daga lokacin da mutane suke gudu da rayukansu, mutane suna ga bala'i ya kewaye su, sai shi yayi tsaye lokacin ma ne ya ɗauki takobi ya ce anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni annabi ne ba ƙarya ba. In kowa bai yarda da cewa Allah yana nan zai taimaka mana ba, ni na kowa yarda, ba zai dace gare ni ba ne in yi gudu. Ya ce kai ko ba haka nan ba, ni jika Abdul Muttalib ne, mu gidanmu ba mu gadi gudu ba. Yana da cikin hanyoyin da za a bi don a sa mutane su koma ga aiki, yana ce da ƙasar gaba. In an tashi yana da cikin abin da ko da ma alfahari za a yi, sai a yi alfahari da wannan. Sai ka ɗauki kowa a ɗaiɗaikun mutane, haba kai a ce kai kaza da taltunibi ko da talatini, kai jika wani, kuma a same ka nan da zafar salkom sala, ai bai dace ba. Sai mutum ya saduda yawwa, to sai ya tsaya ya aikin da ake so kayan ma je lahira ne. Daga cikin abin da kake samu na fa'ida shine tasliyatul mu'min amma yafutuhu min na'imid dunya alfani bima yarju min na'imil akhirah albaqi. In dai kayi imani da gobe akwai kiyama, to shikenan sai ka sallama, sai ka hutar da ranka. Duk abin da zai kubuce maka a duniya, to dama duniya gaba ɗayanta ba mai karewa ba ce.
Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duniya gaba ɗaya mai ƙarewa ce. Saboda haka ko me kan rasa, bai kamata a ce ka samu kanka ba cikin wani yanayi na damuwa wanda ba a iya fahimta shi. Ba wata musiba da za ta same ka face ta samu fiye da ita ce ta samu wasu wanda suka gabace ka. Sannan kuma akwai babban musiba wadda za ta zo nan da gaba, ita ce kiyama. In Allah ya ce fa idza ja'at tammatul kubra, idan babban musiba ta zo, baka taba ganin musiba irin wannan ba. Babban musiba da ta samu mutane kahin yau din, wadda tahi wadda kake ciki, ko ma menene kan rasa, dan uwanka ne ya rasu, ma'ana kanewa, ma'aihi, da da sauransu kan rasa wanda kake ji a ranka, wani aikin ka ne kan rasa, ko ma menene ka ɗoka musiba ne. Manzo Allah ya baka shawara. Hadisi Tirmizi ya rawaita hadisi ingantacce. Manzo Allah ya ce man asabatu musibatun falyata'azza bi musibatahu musibata bi musibati musibata afwan. Duk wanda wata musiba ta same shi, rishi ne, kariya arziki ce, an kore ka daga aiki ne, menene ya faru? Manzo Allah ya ce kayi tunanin rishi na shine babban musiba gare ka, sai ka ba kanka haƙurin musibar da ta same ka. Babban abin da zai shiga tunaninka shine ina ma a ce Allah ya arzuta ka da zamanin manza Allah kake kuma ka yi imani da shi, da yanzu ƙarshen ka samu tiken ka na aljanna, ba shikenan ba? Yanzu duka ba yi ba dai ne muke, muna fata Allah ya karɓa mana, Allah ya ji tausayin mu. To shine babban musibar, rishin riskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To imani da gobe kiyama yana daga cikin abin da zaka samu fa'idar da ke cikin shine duk abin da kan rasa na duniya ko ma menene, to abin zai sauƙaƙa. Maimakon wayanda ba su yi imani ba, wani idan irin wannan musiba ta same shi sai ya yi tunanin bari ma ya kashe kanshi, bari ya yi hallaka kanshi, bari ya yi kaza. A kai da ka yi imani, duniya gaba ɗaya ta mice ce. Ga manzo Allah yana cewa law kanat dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa minha kafiran sharbata ma'i. Da duniyar ta kai darajar hihiken sabro a wurin Allah, da bai bari kahiri ya sha ko kwalge ruwa guda ba. Shikenan, aikin ka menene? Ba dai duniya bace. Yarda da wannan zai sa kuma tun da ka yarda cewa akwai gobe kiyama, ba za ka sai ma kanka wuta ba. Tunda ai da aka ce akwai hisabi, gida biyu ne ke da kwai a lahira, ko dai aljanna ko wuta, ko fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. To yanzu kai zaka yarda a baka ce hanci wanda bai wuce nawa ko ma nawa ne, ka ɗauka in ma miliyarori ne za a baka, ga ganin ka sun wada su wa'annan miliyarorin sun dace ka karɓa na ka yi shekara guda a cikin wutar jahannama? Fara gwadawa da wutar duniya kayan ka kwatanta da ta jahannama. Ka je in sallah ta yi gaba, Allah ya kai mu babban sallah, yadda ake kara raguna ga abin ga wuta, ka kare kanka wani ɗan lokaci ka gani, ka yadda ka zamna a cikin wuta akan wanga abun ka sai ka ce a'a, sai ka kyamsa, sai ka ƙi yin wannan sata. Duk wannan ya biyo bayan imanin ka ne da ranar lahira. Allah ka ji tausayin mu, Allah ƙara mana imani. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، nous avons pris un aspect du hadith rapporté par Muslim. Ça y est, dans Arba'un an-Nawawi, où l'ange Gabriel est venu et lui a posé des questions. Qu'est-ce que c'est que l'islam? C'est quoi la foi? La bienfaisance. Maintenant, parle-moi du jour du jugement dernier et les signes. Maintenant, nous, on s'en tient d'abord aux piliers de la foi. Et parmi ces piliers-là, on parle le cinquième, c'est la foi en jour du jugement dernier. En tant que musulman ou pour être musulman, pour être croyant, il faut que tu crois qu'il y aura un jour, inévitablement, où ce jour-là, tous les morts seront ressuscités Et chacun payera de ses actes. C'est ça la foi en jour du jugement dernier. Un jour arrivera et de façon inévitable. Et ce jour-là, tous ceux qui sont morts seront ressuscités et ils seront rétribués chacun selon ce qu'il a posé comme acte dans ce bas monde. Maintenant, cette foi-là, voilà en quoi ça doit te conduire normalement. Si tu crois au jour du jugement dernier, la première des choses, c'est que tu vas vouloir faire du bien, sans tenir compte de la personne à qui tu vas faire ce bien-là, sans tenir compte de la situation, des circonstances du moment, toute considération mise à part, ce qui t'intéresse, c'est que vis-à-vis de ta conscience, tu sais que ça là, Allah subhanahu wa ta'ala aime ça, moi je vais le faire. Parce que malheureusement, si tu dois faire aux gens, ou tu dois faire, enfin, si tu dois te comporter vis-à-vis des gens de la même façon qu'ils se comportent vis-à-vis de toi, il y en a un beau monde à qui tu n'adresseras même pas la parole. Il y en a à qui tu prends 10 ans. Chaque jour que Dieu fait, tu lui fais du bien. Tu lui donnes quelque chose, par exemple. Maintenant, un jour, si tu sautes, il va oublier les 10 ans là. Tu vois, si tu dois tenir compte de ça là, ce genre de personnes, à grand jamais, tu leur feras du bien. Il y en a à qui tu t'es retrouvé dans une situation où tu avais besoin de leur assistance. Et ils pouvaient le faire. Ils avaient les moyens de le faire, mais ils ont refusé. Aujourd'hui, la roue de l'histoire qui tourne a fait en sorte que c'est toi qui es en position de force, il vient vers toi. Si tu dois te comporter envers lui ou vis-à-vis de lui comme il l'a fait, jamais tu n'accepterais de l'aider. Mais comme c'est un bien et que toi tu crois en un jour où chaque bien là, tu vas le voir et tu seras rétribué par rapport à ça, tu vas quand même faire. Ça, c'est le premier bénéfice qu'on récolte quand on croit au jour du jugement dernier. Le deuxième, c'est que tu vas avoir peur de commettre les péchés. Tu vas avoir peur de désobéir à Allah, où que tu sois. Parce que tout simplement, on n'a pas besoin d'une commission d'enquête ou d'une inspection. Non. Dans la sphère de ton activité, là où tu travailles, là, tu sais que Allah subhanahu wa ta'ala te voit et il t'entend à tout moment. Et que les gens ont placé leur confiance en toi. Pire encore, ceux qui travaillent dans le public, dans n'importe quel service tu te trouves, tu représentes 27 millions de personnes. Et ces 27 millions-là, chacun, tu lui dois quelque chose. Donc c'est cette croyance au jour du jugement dernier qui va faire en sorte que tu vas d'abord faire ton travail, mais encore bien faire ton travail et éviter tout ce qui peut venir peut-être gâcher ton travail, tout ce qui est magouille, tout ce qui est vol, détournement, ainsi de suite. C'est pourquoi c'est le premier en réalité. C'est la chose, le tout premier élément, le plus grand levier sur lequel nous, on peut nous appuyer, tenant compte de nos réalités, pour penser au développement. Il faut que chacun croie, il faut qu'on travaille sur la spiritualité des gens. Sinon, il y a une commission, il y a une inspection, ça c'est du n'importe quoi. C'est les hommes qui ont fait les lois, non? L'homme trouvera un moyen d'échapper à cette loi-là. En plus de ça, il y a toujours des intouchables qui sont protégés. Mais si chacun a son âme et conscience au fond de lui, il sait que où qu'il soit, Allah subhanahu wa ta'ala le surveille et chaque acte qu'il pose, il y aura un jour où il va payer devant le monde entier de cet acte-là, il n'oserait pas. Et le troisième bénéfice, c'est que tout ce que tu vas perdre, quel que soit, si on peut appeler ça catastrophe ou malédiction, en tout cas, quelle que soit l'épreuve dans laquelle tu te trouveras, ça ne va pas t'affliger au point où tu vas désespérer de la vie. Pourquoi? Parce que Allah subhanahu wa ta'ala t'a déjà dit que ce monde en soi n'est rien d'autre. Et tout ce qu'il y a périra, périra un jour. Kullu man alayha fan. Donc, sachant que le monde en soi et tout ce que ça contient ne vaut rien, et le prophète alayhi salatu wassalam, il explicite en disant que si seulement ce monde valait l'aile d'une moustique, auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala, il ne laisserait pas un mécréant boire de l'eau. L'aile d'une moustique. Donc, tout ce que tu vas perdre, C'est rien du tout. Toi, tout ce que tu cherches, c'est qu'il y a une récompense de l'autre côté qui est éternelle. C'est la na'imatul akhira que tu cherches. Mieux encore, si c'est une épreuve peut-être douloureuse, tu as perdu un proche parent, tu as perdu ton travail, et tu as été éprouvé de quelque façon que ce soit. Rappelle-toi que le prophète, alayhi salatu wassalam, il dit, si l'un d'entre vous a été éprouvé de quelque façon que ce soit, qu'il se rappelle de la plus grande épreuve qui est moi. Le fait qu'il m'ait perdu moi, qu'il ne soit pas en ma compagnie. C'est ça sa plus grande perte. Aujourd'hui, le prophète alayhi salatu wassalam serait parmi nous, tu aurais posé un acte et qu'il y aurait révélation un tel, Allah subhanahu wa ta'ala t'accorde le paradis, c'est fini. Tous nos problèmes sont réglés. Autrement, maintenant, on est là en train de faire tout en suppliant Allah subhanahu wa ta'ala d'accepter. On n'est pas quand même sûr, non? S'il était là et que, par exemple, on fait partie de ces 1400 là qui lui ont prêté serment, et c'est fini, on sait qu'on aura le paradis, il n'y a rien à faire. لقد رضي الله عن المؤمنين. On aurait participé à Badr, c'est fini. Allah subhanahu wa ta'ala dit, il a fermé tous nos dossiers, tout ce qu'on fera, c'est fini. C'est ça la plus grande épreuve. Le fait que le prophète alayhi salam ne soit pas parmi nous. Donc, quelle que soit l'épreuve que tu traverses, pense toujours à ça, c'est plus grand. Et il y aura une plus grande épreuve, plus que toutes les autres épreuves. C'est ça le même, les prémices de ce jour du jugement dernier. C'est Allah subhanahu wa ta'ala qui l'appelle ainsi. فإذا جاءت الطامة الكبرى. Ça, c'est la plus grande des épreuves. C'est le jour où une femme qui est enceinte, elle est enceinte ne serait-ce que d'une journée. Le jour-là, elle va donner naissance. Une femme qui allaite son enfant, elle va l'arracher du sein, elle va le jeter par terre, elle va s'enfuir. Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, وترى الناس سكارى. Et tu verras les gens comme s'ils sont ivres. وما هم بسكارى. En réalité, ils ne sont pas ivres. ولكن عذاب الله شديد. C'est le châtiment qui est douloureux. Et tout ça, on n'est pas encore arrivé au jour du jugement. Ça, ce sont juste les prémices. Parce que les gens se sont tout simplement réveillés un beau matin et que tout a changé. Le voilà, le soleil qui s'élève et il voit le soleil, la lune mise ensemble avec les étoiles, et Allah subhanahu wa ta'ala les fait exploser et on a, voilà, l'obscurité totale qui s'installe. Les gens ne sachant quoi faire et voilà ça, on commence à partir de là. Déjà, avec tout ça dans la tête, normalement, les biens périssables de ce bas monde ou la quête de ces biens-là ne doit pas t'égarer du droit chemin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Qu'Allah nous conforme à ce qu'il aime et agrée. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كل خير سألكه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نعوذ بك من منكر الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحم لأمواتنا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نسألك يا أرحم الراحمين علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.